Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na Mu Leƙa Kudu da Arewa, wanda yake zuwa muku daga tashar RN Hausa TV wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya.
Sunana Balaraba M Goga Zaria, ne ce zan kasance a cikin wannan shiri. A koda yaushe wannan shiri yana tsunduma ne wajen gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi noma, kiwo, kasuwanci, gwangwan gwari, fatauci, fawa, sufuri, harkan hatsi da dai sauran al'amura da suka shafi al'umma na ƙasa Najeriya gabaki ɗaya. Wasu kuma lokuta mukan tattauna da al'umman mutane wanda sunansu ya shura a duniya a cikin wannan shiri. A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa wannan gari na Benin, a inda muka nasarar shiga wannan babban kasuwa mai albarka na Lagos Street, inda ake hada-hadan kayan hatsi, abin da ya shafi wake, masara, shinkafa, duk dai wani launi na kayan hatsi. Amma masu kallo da sauraro, za ku ji sunan mai girma ciyaman na wannan babban kasuwa mai albarka na Lagos Street daga bakinsa. Ranka ya daɗe, salamu alaikum.
To, salamu alaikum. Ni sunana Alhaji Sada Abdulhamid. Ni ne ciyaman ɗin masu wake da shinkafa da masara da sauran kayan amfani busasshu na wannan babbar kasuwa tamu a Lagos Street. To, alhamdulillahi, gaskiya mun ji daɗin zuwan ku, kuma mun ji daɗin kamar yadda kuka zo da tambayar mu abubuwa na wanda ya shafi kasuwancin mu. Alhamdulillah. Farko dai kasuwancin mu muna ɗauko kaya ne daga arewacin Najeriya zuwa sassa na wannan jiha ta Edo State baki ɗaya. Kuma gaskiya alhamdulillahi, a ɓangaren dai hanyoyi muna da matsaloli na shigowar kaya, wanda abubuwan da ke ƙara kawo delay ɗin kasuwanmu, tsakani ga Allah, hanyoyi ne na federal wanda ba sa da kyau. Kuma alhamdulillahi, gwamnatin tarayya dai mun san tana bakin ƙoƙarin tana gyara, amma har yanzu akwai wuraren da ya kamata a mai da hankali, saboda da watan August ya kama, to tsakani ga Allah muna shan wahala na shigowa da kaya nan. Kayan ma mu samu direban da zai ɗauko mu kaya cikin wannan kasuwa tamu, gaskiya muna shan wahala. Motocinmu suna yawan lalacewa, motocinmu suna yawan faɗuwa. Sannan idan muka ɗauko kaya, aƙalla kayanmu suna iya sati 2 zuwa 3 ma ba su zo kasuwa ba. Sanadiyar wannan delay ɗin ma wani lokaci farashi yana ƙaruwa a cikin kasuwa. To shi yasa ƙalubalen da muke da shi a cikin hanya kenan. Nan kuma a cikin gari, alhamdulillah, gaskiya mu garin da muke ciki ba mu da wata matsala da mutanen gari da sauran al'umma. Muna zanne lafiya, muna kasuwanci, muna amfanin gonan mu lafiya. Tsakanin mu da 'yan uwanmu maƙwabta muna zanne muna kasuwanci ta bakin gwargwado, ba mu da wata matsala tsakanin mu da su. Suna sayan kayan mu, muna saida masa kaya, suna biya, babu wata matsala. Ba mu da wata matsala da mutanen gari da abokan zaman mu, kowa muna zanne da shi cikin ƙoshin lafiya, muna harkoki hajiya.
Mai girma ciyaman, masu kallo da sauraro za su so su ji ta yaya ma aka soma wannan sana'a na harkar hatsi?
To, alhamdulillah, wannan tsohon tarihi ne kika tambaya. Domin shi wannan, kamar wannan unguwa da kika zo ki tadda wannan Hausa, aƙalla Hausawan jihar Edo sun yi shekara 100. Kuma mun zo mun zanna mun gada ne tsakanin iyaye da kakanni da iyaye wannan sana'a. Su suka fara. Wannan kasuwa da kike gani ita ce kasuwar Hausawa asali ta jihar Edo baki ɗaya. Nan Hausawa suka fara zama. Duk inda kika ga Bahaushe a cikin garin nan, to nan ne tushen shi, nan ne asalin shi, nan ne ya fara saida. Kuma abin da iyayenmu suka fara saida, sun fara da sana'ar dabbobi ne. Suna kawo dabbobi suna saidawa, daga nan kuma aka ci gaba da kayan amfanin gona. Kuma alhamdulillah, in tabbatar maki da cewa a yanzu a wannan kasuwa tamu daga sassan Najeriya babu abin da ba mu ɗaukowa mu kawo kuma mu saida. Kuma kullum kasuwar mu tana ƙara yawa, tana ƙara albarka, kuma muna zaune lafiya da kowa.
Duba ga duk yawancin wannan kayan abinci da ake saidawa a wannan babban kasuwa mai albarka na Lagos State, daga yawancin arewacin Najeriya ake samar da su. Amma menene yake jawo hauhawar farashin kayayyaki a daidai wannan lokaci?
To, na farko dai hajiya, kamar yadda kika sani, ita Najeriya ta samu kanta cikin wani mawuyacin hali tun ga zamanin corona. Tun ga zamanin corona aka samu wannan abubuwa suna ta haihuwa, suna ƙarin kuɗi. Babban dai abin da ya kawo ƙarin kuɗi tsakani ga Allah, na farko dai ƙarin man nan, na biyu rashin hanya mai kyau, Na uku kuma, gaskiyar magana, wannan insecurity da ake fama da shi a arewacin Najeriya yana ɗaya ga da kawo kayayyakin amfanin gona ba sa samuwa. Yanzu in baki misali, amfanin gonanmu idan ka je kasuwa baka samu shi yadda ya kamata. Wannan yana ɗaya ga cikin wannan major abubuwan da na lissafa maki guda uku. Tsakani ga Allah su ne babban matsalar mu. Yauwa, na farko dai na gaya maki insecurity yana ɗaya ga ciki, sannan lalacewar hanyoyi, sannan kuma wannan ƙarin kuɗin man da aka yi, tsakani ga Allah yana kawo abubuwa da dama. Wannan shine abin da muke gani ya kawo wannan abubuwa.
A daidai wannan gaba, wani kira za ku yi gwamnatin jiha ko na tarayya ko kuma hukumomi da wannan al'amura suka shafa da kuma minista na sufuri na ƙasa Najeriya?
So alhamdulillah, babban kiran da za mu yi ma gwamnatin tarayya, tsakani ga Allah, hanyoyinmu su ne babban abubuwan mu da muke so a gyara. Na biyu kuma, gaskiyar magana, mu 'yan kasuwa muna so kamar yadda Allah ya sa kuke shigowa, a samu wata dama ana tuntuɓar mu ta yaya za a gyara. Tun ga da state har federal yana da kyau ya kasance, tunda muna da manyan ƙungiyoyin nan, kuma ƙungiyoyin nan dukkansu suna aiki tare da na jihohi baki ɗaya, suna aiki tare da na jihohi baki ɗaya. Yana da kyau tsakani ga Allah shi minista ya yi bakin ƙoƙarin shi ya haɗa kai da babbar ƙungiyar mu ta Abuja. Babbar ƙungiyar nan ta Abuja tana da muhimmanci gare mu, babu ƙoƙarin da ba ta yi mu akan bisa hanyoyin nan da sauransu, kuma muna tare da ita a federal kenan. Nan kuma a jiha, gaskiyar magana, mai girma gwamnan mu yana ba mu haɗin kai kamar yadda na gaya muku, time to time yana kiran 'yan kasuwa ya zanna da su ya ji shin menene matsalolin su, menene ƙalubale.
Duba ga girman wannan babban kasuwa mai albarka na Lagos State, ya kunsa abubuwa daban-daban wanda ake hada-hadar su a wannan kasuwa na ɓangaren abubuwan da ake saidawa, amma masu kallo da sauraro za su so su ji bayanin abubuwan da ake saida a wannan babban kasuwa daga bakin mai girma ciyaman, ranka daɗe.
To, salamu alaikum. Kamar yadda wannan kasuwar tamu ta samo asali ne, gaskiya tarihinta yana da yawa. Sai dai kawai in ɗan gutsura muku bakin wanda Allah ya sanar da ni wanda ake ciki yanzu. Saboda kasuwa ce ta samo tarihi sama da shekara 100 da wani abu. An sai da abubuwa da dama, duk wani abin da ake kawa ga da arewacin Najeriya a cikin jihar nan, a nan kasuwar aka fara aje shi. Farko dai abubuwan duk wasu sun bar wannan kasuwa sun koma wasu ɓangarori. Amma yanzu abubuwan da suka fi ƙarfi a wannan kasuwar tamu, ta farko dai shine akwai albasa, wadda albasa ita ta ƙunshi duk wani abin da ake kawowa ga nan. Na biyu kuma sai aka zo akwai wake, akwai ɓangaren masu kayan gwari, watakan masu kayan gwari suna sai da albasa, suna sai da dankali, suna sai da hadda tumatir da sauransu, da su attarugu da sauransu, duka ana saidawa a wannan kasuwar tamu. Sannan kuma ɓangare na biyu shine ɓangaren kayan buhu, watakan kayan buhun nan tun ga da wake, masara, gyaɗa, shinkafa, maiwa, gero, waken suya, farar shinkafa ta Hausa da babban shinkafa ta buhu, da kuma duka har soɓo da sauransu, duka a cikin wannan babbar kasuwar tamu ana saidawa. To kuma baya ga nan kuma kin san ita kasuwa tana jujjuyawa. Ga da nan kuma ya aka riƙa samun 'yan kasuwa namu arewacin Najeriya waɗanda za su zo, wasu trader suke yi, wasu cajin waya suke yi, wasu abubuwa da dama suke yi, wasu ma har doya suna kawowa su saida. Duka kasuwar dai yanzu a nan cikin gari, in tabbatar maki, a cikin jihar Edo baki ɗaya, in dai wata kasuwa ce wadda ake buƙatar wa'annan kayan da na lissafa maki, to gaskiya wannan kasuwa ita ce ta farko. Abubuwan da ba mu saida a cikin wannan kasuwa a yanzu su ne dabbobi. Amma baya ga su, duka 'yan ƙasar sun riga sun sani duk wani abin da mutum zai zo ya nema, to yakan zo wannan unguwar domin ya saye shi, kuma zai iya haɗa shi baki ɗaya kamar yadda na gaya maki, iyaka ya saya ya tafi. Wannan shine cikakken abubuwan da ake samu a cikin wannan kasuwa tamu ta Lagos Street baki ɗayanta.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabo tasha tamu ta RM Hausa TV. Wanda
Wata 3 da ya wuce mun je mun yi meeting da shi, kuma ya tambaye mu matsalolin hanyoyin nan, kuma ya mu alƙawalin zai yi bakin ƙoƙarin shi abin da zai iya, kuma yana cin yana yi. Kuma zaman yanzu suna bakin ƙoƙarin suna fafface mu hanyoyin nan. To wannan shine gaskiya abin da zan sani. Da za a ƙara samun haɗin kai a jawo 'yan kasuwa kusa da kusa, to tsakanin ga Allah wannan haifan farashin da ke gani, in Allah ya yarda za a samu sauƙi. Ya abin da ke gani.
Akwai ƙalubale musamman da direbobi masu harkar sufuri suke fuskanta, ya kai ma ga yanzu idan ka ce da direba ya zo ya ɗauka kaya ya je kudu, suna kauce-kauce saboda matsaloli da suke fuskanta na hanya, na haraje-haraje, na wasu ma kawai za su zo wani garin, wani ko su wasu kawai su fito yara su ci a ba su kuɗin ƙasar su, direba idan bai ba da ba a dake shi, wani lokaci ma a kashe direba. Wani irin ƙoƙari kuke na daƙile wannan al'amari, kuma shugabanninku na wannan ƙungiya na ku irin ƙoƙari suke akan wannan matsala?
To alhamdulillahi, gaskiya ana samun wa'annan abubuwan, amma gaskiya a nan jihar mu muna da sauƙin wannan abubuwan. Ban dai ce maki 100% ba babu, amma wa'anda ake samu, mun ƙungiya ta cikin gida, tsakani ga Allah jami'an tsaron da ake sawa da na bisa hanya da na cikin gida suna ba mu haɗin kai, muna tattauna da su, muna samu wannan. Duk lokacin da za a samu irin wannan, gaskiya kan mu haɗe yake a ƙungiya ta jiha, mu bakin ƙoƙarin mu mu san wane ne ke wajen, mu je mu same shi, in yaran shi ne ke da problem mu gaya mashi ga abin da ke akwai. Tsakani ga Allah ko nan cikin jiha muna da wannan haɗin kai, manyan su suna ba mu haɗin kai. Kin san wani lokaci za a tura ƙarami ya aiki, idan ya je akwai abin da za a yi wanda shi babban shi bai sani. Da mu mun ji wannan labarin, mukan yi bakin ƙoƙarin mu mu je ofis ɗin da muka sani, mu sanar da shi, mu gaya mai ga abubuwan da suke faruwa, kuma in Allah da ana ɗaukar mataki. Mu nan jihar, gaskiyar magana, tana ɗaya ga cikin jihohin Najeriya wanda muke zanne lafiya, muke harkokinmu na neman abinci. Ba mu da matsala da mutanen gari, ba mu da matsala da
Wani irin gudunmawa kuke ba wa al'umma, musamman na arewacin Najeriya mazauna wannan yanki da kuma yara matasa masu zuwa domin sana'o'i kala-kala?
To alhamdulillahi, gaskiya muna da haɗin kai babba. Babban haɗin kai da muke da shi gaskiya, mai girma Sarkin Hausawa da ciyaman ɗinmu na Arewa Community duka suna bakin ƙoƙari. Duk inda wani abu zai shigo cikin wannan jiha tamu, tana haɗa kai tare da mu da shugabannin kowace kasuwa, a zo a zanna a magance wannan matsaloli. Ana yin bakin ƙoƙarinmu, ko da ɓata gari aka samu a cikinmu, mu muna bakin ƙoƙarinmu, mu ke kama son ba jami'an tsaro tare da wa'annan shugabanni namu, Sarkin Hausawa da mai girma shugaban Arewa Community, dukkansu ana haɗuwa da shugaban Fulani baki ɗaya, akan yi bakin ƙoƙari a kau da wannan abubuwan baki ɗaya. Suna bakin ƙoƙari, muna da haɗin kai musamman a nan cikin jihar Kano. Duk wani abin da zai taso, dandanan za shugabanninmu za a yi ƙoƙari a haɗu a kau da wannan abu. Muna bakin ƙoƙari.
Mai girma ciyaman, wani irin nasarori da ci gaba aka kawo wannan kasuwa naku na mai albarka?
To tsakani ga Allah hajiya, bai misaltuwa, domin wannan kasuwa tamu shekara 15 ta wuce zuwa 20, idan kika zo 'yan motocin da za ki samu kalilan ne. Amma yanzu da Allah ya albarkaci kasuwa, a rana da rana da sati, gaskiya ko ni ba zan iya gaya maki irin bakin kayayyakin da yake shigowa ba ga sassan Najeriya. Gaskiya a kullum ci gaba muke samu da ɗaukaka ga inganta. Gaskiyar magana, wannan bai misaltuwa. Kamar yadda na gaya maki, kasuwa ce mai dogon tarihi. A yanzu kasuwa duk yadda muke son ta, alhamdulillah, kowane lokaci ƙara faɗaɗa take, ta ƙara buɗawa sosai. Da ga ta inda take, amma yanzu da za a nuna maki daga inda kasuwa take, to gaskiya alhamdulillah ana samun ci gaba sosai 100%.
Akalla a kasara mota nawa take shigowa a kullum daga arewacin Najeriya zuwa kudanci na kayan hatsi?
To gaskiya a nan kasuwar tamu aƙalla za a iya samun duk rana za mu iya samun ga sassan Najeriya tsakanin wake, shinkafa waɗanda suke iya shigowa ga mota 15 zuwa 20 a kullum a kasuwar mu. In Allah ya da ana iya samun wannan motocin da za su shigo, banda 'yan ƙanana waɗanda suke shigowa. Wannan na muku tabbaci, insha Allah rabbi ana samun ci gaban wannan.
Wani ƙoƙari kuke yi domin daƙile ta'ammala ga miyagun ƙwayoyi, musamman ga yaranmu matasa, da kuma shiga na banza da barin al'adarmu na arewaci da suka dawo nan kudu suke yi?
To alhamdulillah, kamar yadda na gaya maki, kowane shugaban kasuwa yana bakin ƙoƙarin shi. Idan yana da wannan matsalar, yana bakin ƙoƙarin shi. Farko abin da muke haɗa kai da shi da DPO ɗin da ke yankin shine da mun ga wani abu wanda ya fi ƙarfin mu, shine farko wanda za mu kai ma, kuma gaskiya suna ba mu haɗin kai baki ɗaya. Sannan kuma duk inda ya kai lokaci muka ga yaro baya jin magana, mukan kira shi mai mai nasiha, mu gaya mai. Idan muka same shi da wani laifi, to za a ɗora sunan shi ne, za mu kore shi ga inda muke, ko mu maida shi ga iyayen shi ko wani abu. Tsakanin ga Allah muna da sauƙin wa'annan 'yan shaye-shayen abubuwa, tunda da mun ga yaro bai jin magana, mu za mu kira shi, mu fara zannar da shi, mai mai nasiha, mu nuna mai ka sani ba gida kake ba, nan bariki da ka zo mu ne uwanka, mu ne ubanka, mu za mu yi bakin ƙoƙarin mu. Idan yaro ya ƙi ji, to tsakani ga Allah kora muke a kasuwa. Kuma dukkan mu, kamar yadda na gaya maki, a jihar nan muna da ƙungiyar mu haɗaɗɗa wa'anda duk bayan sati ɗaya biyu muke zama muna tattauna irin wannan matsaloli. Muna bakin ƙoƙarin mu a kan.
To.
Daga ƙarshe, mai girma ciyaman, wanda kuma kira ne zaka sake ga shugabanninku na wannan ƙungiya da kuma ƙasa Najeriya ga baki ɗaya da kuma wannan jiha da kuke da kuma wannan kasuwa mai albarka da kuke jagoranci?
To, alhamdulillah, gaskiya babban kiran da zan yi ma al'umma, especially shugabanni namu na baki ɗaya, gaskiya mu ƙara haɗa kanmu, shi ne number one. Abu na biyu kuma, mu tunkari matsalolin da ke damun mu na al'umma mu, mu tsaya mu maganin su. Wa'anda ka suka muka san muna iya maganin su, mu maganin su. Wanda ba mu iya miƙa, mu ɗauke su mu miƙa ma mahukunta na gaba da mu. To, wannan shine abubuwan da ya kamata mu shugabanni mu samu mu ƙara haɗa kanmu. Ku kuma da kuke zuwa kuna tambayar mu, gaskiya da za ku riƙa zuwa duk bayan shekara aƙalla sau biyu, sau uku, gaskiya da za mu ji daɗi. Kuma amfanin wannan abu, wannan message ɗin namu da muke baku, dan Allah ku riƙa bakin ƙoƙarin shi kuna aika shi a duk inda ya riga ya kamata ku aika shi. Dan dole dalili, idan suna jin irin wannan abubuwan, insha Allah rabbi za su yi bakin ƙoƙarin su jawo 'yan kasuwa na kusa da su a riƙa tattaunawa da su. To, lokacin nan ne duk wata matsaloli za a yi bakin ƙoƙari a yi maganin shi.
Masu kallo da sauraro, kun ji yanda firanmu ta kasance da shugaban masu hada-hada na kayan hatsi a wannan babban kasuwa mai albarka na Lagos Street a garin Benin, wanda yake jihar Edo State. Ranka daɗe, mun gode, a tashi lafiya.